Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da muka fi mayar da hankali akai a daidai wannan gabar. Yayin da halin yanzu kasuwar ta musanyar 'yan wasa za mu fantama duka daidan ka maka dukkan bayanin da kake buƙata dangane da abin da yake faruwa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, a yayin da jerin kungiyoyi a nahiyar Turai baki ɗaya ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarin kakan wasa mai zuwa na ganin sun cefano sabbin 'yan wasa sun inganta tawaga. Tuni dai muka ga jerin ƙungiyoyin gabaki ɗansu sun fantama kasuwa, kowa yana yunkurin cefano sabbin 'yan wasa, yayin da wasu kungiyoyi ko irin PSG suke yunkurin kame horaswa don ganin sun inganta tawaga kuma su samu abin da suke buƙata a kakar wasa mai zuwa, musamman a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Duba da cewar ƙungiyar ta PSG babban burinta a daidai wannan lokaci shine lashe wannan babban gasa. A yau muna ɗauke da bayanai dangane da sabon mai horaswa da ƙungiyar ta PSG take bukatan kawowa. Tun daga ajiya kaji mun yi bayanin cewar mai horaswa Julian Nagelsmann shine akan gaba a cikin jerin masu horaswa da ƙungiyar take buƙata, amma fa yanzu kan bayanai gaba ki ɗaya akalar ya sauya. Da za mu ji ina aka kwana dangane da wannan al'amari. Kazalika a daidai wannan lokaci ma magoya bayan Barcelona, ai ba zan bar ku a baya ba, kun sani dole ne in ci gaba da kawo muku bayanai dangane da ƙungiyar ta Barcelona, tunda ana tuhuma na ko dole ne bincike na ya tsanani dangane da ƙungiyar ta Barcelona ko min yaya ne wajen ganin cewar na kawo muku bayanan da kuke buƙata. Akwai wanda ya sanya tambayoyi daban-daban dangane da dan wasa Victor Roque wanda ƙungiyar ta Barcelona take yunkurin cefanowa. Muna ɗauke da bayani akan wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Kazalika akwai bayanai daga birnin Manchester, a Manchester United za mu ji inda aka kwana, yayin da muke ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma Real Madrid gabaki ɗaya. Za mu ji ya bayanin yake a kasuwar ta musanyen 'yan wasa. To mu faro daga ƙungiyar ta Barcelona tunda nan ne inda muke faruwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka ji dai a jiya mun kama maka bayani dangane da makomar Ilkay Gundogan na Manchester City, wanda an bayyana cewar Barcelona ita ne akan gaba a cikin jerin kungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa. Kuma a halin yanzu bayanan da suka fito a safiyar Asabar ma sun tabbatar da cewar har yanzu dai Barcelona ita ce akan gaba. Kamar yadda muka faɗa tun a ranar Juma'a, Barcelona dai ita ce take da kashi 60 cikin 100 na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, yayin da sauran jerin ƙungiyoyin suka kasa kashi 40 ɗin a tsakaninsu. Za dai mu jira mu gani shin Barcelona za ta ɗauki wannan ɗan wasa ko a'a. Duba da cewar ɗan wasa Gundogan ɗan wasa ne wanda kontraginsa tuni ya ƙare a Manchester City, kuma Manchester City ta sanya shi a cikin jerin 'yan wasa wanda kontragin su ya ƙare daga ƙungiyar za su yi adabo da wannan ƙungiya. Kuma har yanzu babu wata yarjejeniya da aka kulla a hukumance kamar yadda ka sani dangane da makoman wannan dan wasa a cikin wannan ƙungiya ta wato Manchester City. Duba da cewar dan wasan yana fuskantar zaurci daga sassa daban-daban, wannan na iya kasancewa babban dama ne ga ƙungiyar ta Barcelona wanda take bashi ta yin kontragi shekaru 3 da ƙarin kontragi shekara 1 dan ganin ya zama dan wasanta. Kazalika kuwa dan wasa Victor Roque, kamar yadda akwai ɗaya daga cikin magoya baya da suke bin wannan shafi ya yi tambayoyi kusan guda uku dangane da makoman wannan dan wasa. Wannan dan wasa Victor Roque na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Paranaense, kamar yadda bayanan suka tabbatar, sun nuna cewar bayan wato ɗaya daga cikin jami'insa da kuma shugaban ƙungiyar ta Atletico Paranaense ya dangana ƙasar wato Sifaniya, sun je sun tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma majiya mai tushe ta tabbatar da cewar wannan dan wasa an kulle yarjejeniyar kontragin gashin kai da zai samu na wato albashi da zai ɗauka a ƙungiyar ta Barcelona. Abin da ya rage a halin yanzu shine yarjejeniya tsakanin Barcelona da wannan ƙungiya, kuma ya tabbata cewar wannan dan wasa ya zama mallakin Barcelona. Bayanan da su nuna cewar dan wasan shine dan wasan da Barcelona take fatan cewar zai mai gurbin Robert Lewandowski a cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take da sunan da 'yan shekaru masu zuwa. Duba da cewar dan wasan matashi ne, kuma a daidai wannan lokaci ana ganin nan ba da jima ba zai zama dan wasan da zai iya mai gurbin Lewandowski, duba da cewar shekarunsa ba wasu masu yawa ba ne kuma da alama yana ɗauke da nagarta. Bayanai sun nuna cewar yarjejeniyar da za a kulla daga euro miliyan 35 ne zuwa euro miliyan 40 ake sa ran ƙungiyoyin guda biyu za su kulle yarjejeniya don wannan dan wasa ya zama mallakin Barcelona. A cikin wannan yarjejeniya da an bayyana cewar akwai tattauna da ta gudana tsakanin Barcelona da wannan ƙungiya na ganin cewar dan wasan ya kasance a ƙungiyar sa zuwa shekara ta 2023 idan har Barcelona ta fuskanci gwagwarmaya wajen ganin ta sanya shi a cikin jerin 'yan wasanta. Kamar yadda ka sani dai Barcelona tana fuskantar gwagwarmaya ko shakka babu, musamman dangane da yin rajistan 'yan wasa wanda za su murza mata leda. Amma duk da haka ƙungiyar tana fatan cewar dan wasan zai kasance a matakin da ya dace don ganin ta masa rajista kuma ya zama mallakinta a cikin jerin 'yan wasa da wato za su murza mata leda a kakan wasa mai zuwa.
Ana sa ran dai nan ba da jima bai yarjejeniyar za ta kullu tsakanin ɓangarorin guda biyu don wannan dan wasa ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To ka ji bayani dangane da wannan dan wasa Victor Roque, wanda ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi ya ta tambayoyi akai. Gashi dai na warware maka bayani, kuma sauƙin abin ma da ya zo shine a yau ne aka samu bayani daga majiya mai tushe da suke fitowa dangane da wannan dan wasa. Da alama dai bayanin ya yi tasiri kuma ya zo a daidai, duba da cewar kamar da na faɗa sai majiya mai tushe ya rawaito labari kafin muke ɗaukar sa, ba ya kowane labarin shakulatin bangaro ne muke ɗauka ba. Kuma a daidai wannan gabar mun samu wannan bayani daga majiya mai tushe, shi yasa muka kama kashi a daidai wannan gabar. To mu tsallake ƙungiyar ta Barcelona, duba da cewar abubuwan da suke faruwa kenan a wannan ƙungiya. Kuma dan wasa Usman Dembele dan wasa ne wanda tuni ya furucin cewar jami'insa da Barcelona suna tattauna dangane da inganta kontraginsa. Dan wasa Dembele dai kamar da ka sani shekara ta 2024 shine shekarar da kontraginsa zai kare a Barcelona, amma ƙungiyar tuni ta shiga tattauna don ganin cewar ta inganta kontragin Usman Dembele a cikin wannan ƙungiya. Za dai mu jira mu ga yadda bayanai za su kasance. Har yanzu dai tunda muna ƙasar Sifaniya ne a birnin Barcelona, to mu liƙa makwabtanta mana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Real Madrid fa ta yi cefa ne a wannan karan, dan da alama Real Madrid din a wannan kasuwa kamar yadda muka sani tunda ta cefanar da 'yan wasanta da dama, dole ne ta yi yunkuri na ganin ta cefano sabbin 'yan wasa waɗanda za su inganta mata tawaga. Bayanan da sun tabbatar da cewar a daidai wannan lokaci Real Madrid din, bayanai da suka fito daga majiya tushe sun bayyana cewar ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Joselu. Dan wasa Joselu dai an bayyana cewar kontragin da aka bashi a daidai wannan lokaci na aro ne daga kungiyarsa zai dangana Real Madrid. Kuɗin farashin da aka kulle yarjejeniyar ba da aransa fan 500,000 ko euro 500,000 ka afuwan. Kuma daman da Real Madrid take da shi na ɗaukan wannan ɗan wasa akan kontragin dindindin shine wato euro miliyan 1.5, inda aka bayyana cewar ɗan wasan ya rage albashinsa kuma dole ne ya rage albashinsa don ganin ya murzale da wannan ƙungiya, kuma ya amince da haka. Hakan ya sanya zai dangana birnin Madrid domin ya ci gaba da taka leda wa Real Madrid. An bayyana cewar dukkan wata yarjejeniya ta kullu, abin da ya rage kawai shine dan wasan ya gwajin lafiya kuma ya sanya hannu akan wannan contract nasa na aro domin ganin cewar ya zama mallakin Real Madrid din a daidai wannan gabar. Joselu dai dan wasa ne wanda kamar da ka sani a karawar ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin UEFA Nations League ya zira ƙwallo, wanda wannan ƙwallo da ya zira shine tabbatar da cewar ƙasar Sifaniya ta doke ƙasar Italiya, kuma ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin UEFA Nations League. Wannan dan wasa dai da alama an kawo shi ne cike gurbi a daidai wannan lokaci, saboda me? Saboda Real Madrid din tana gwagwarmaya na bukatan 'yan wasan gaba waɗanda za su bata tallafi a kakan wasa mai zuwa. Babu Karim Benzema a ɓangaren gaba, Vinicius Junior da Rodrigo ne kacal suka rage. To Real Madrid tana buƙatar dukkan wani ɗan wasa da za ta iya shigo da shi a daidai wannan gabar dan ganin ya bata tallafin da take buƙata. Za dai mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance gabaki ɗaya. Kazalika ko har yanzu dai idan muka tsallake ƙasar Sifaniyan baki ɗaya, tunda mun dubi Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, mu dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa, sai kuma mu raba kafa mu dawo ƙasar Ingila. A birnin Paris ta ƙasar Faransa ne bayanan da suka fito a safiyar Asabar ɗin nan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tattaunawa ta da Julian Nagelsmann dai an riga an watsar da shi. Duba da cewar ɓangarorin guda biyu da alama sun fahimta babu wata yarjejeniya da za ta kullu tsakanin ɓangarorin guda biyu, shi yasa kowa ya haƙura a cikin su. An bayyana cewar Julian Nagelsmann ya ja jiki daga wannan tattaunawa, kuma hakan ya sa bayanan suka nuna cewar Luis Campos, wanda shine daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ya tattauna da mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta dan ganin ya maye gurbin wato Christopher Galtier wanda ƙungiyar ta PSG ta sallama. Mikel Arteta dai mai horaswa ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar yadda ka sani, kuma bayanan sun nuna cewar kontraginsa zai karkare a Arsenal zuwa shekara ta 2024, shi yasa Luis Campos yayi wannan sauri dan ganin cewa ya tuntuɓi Mikel Arteta. Amma bayanai sun nuna cewa shi karan kansa Luis Campos ya amince babu wata yarjejeniya da za ta kulli tsakaninsu da wannan mai horaswa, kuma ƙungiyar ta PSG ta ja jiki daga wannan tattaunawa dangane da mai horaswa Mikel Arteta. Bayanai sun nuna cewar Thiago Motta, tsohon dan wasan ƙungiyar ta PSG, shine ake ganin cewar a halin yanzu akan gaba a cikin jerin masu horaswa da suke fatan mai gurbin Christopher Galtier a wannan ƙungiya. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, duba da cewar takun saka da ya faru tsakanin da dan wasa Kylian Mbappe shine abin da ya sanya ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG ta fuskanci wannan gwagwarmaya dangane da makomar mai horaswa da take bukatan kawa.
Bayanan da sun nuna cewar Kylian Mbappe shi ma Real Madrid a shirye take dan ganin cewar ta jira zuwa ranar 1 ga watan Janairun 2024 dan ganin cewar ta masa tayin kontragi, kuma idan har bai amince da wannan kontragi a wannan lokaci ba, Real Madrid an bayyana cewar ba za ta sake tafka kuskuren da ta tafka a shekara ta 2021 dan ganin cewar ta jira wannan dan wasa ya zo ya haɗe da ita ya ci gaba da murza mata leda. Tunda mun raba kafa tsakanin ƙasar Ingila da birnin Paris da ƙasar Faransa, mun yi maganar mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta. Har yanzu dai dangane da ƙungiyar ta Arsenal, an bayyana cewar tayin Arsenal na farko dangane da dan wasa Kai Havertz, kamar yadda ka ji tun a ranar Juma'a, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi watsi da shi. Amma rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewar Arsenal din za ta sake koma da wani sabon tayi dan ganin ta ɗauki Kai Havertz nan ba da jima ba. An bayyana cewar hankalin Arsenal fa gabaki ɗaya halin yanzu ya karkata ne wajen ganin cewar ta kawo ɗan wasa Kai Havertz da kuma Declan Rice, wanda su biyu su ne 'yan wasa wanda hankalinsu gabaki ɗaya Arsenal ɗin ya karkata dan ganin cewar sun kawo su kuma sun inganta musu tawaga a shirin da suke na tunkaran kakan wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga abin da mai horaswa Mikel Arteta da Arsenal za su yi a wannan kasuwa, duba da cewar cefane a daidai wannan lokaci ya fara nisa kuma riga ta fara jikewa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da take yunkurin kawo waɗannan 'yan wasa, mu dubi Chelsea wanda take buƙatar cefanar da 'yan wasa. Duk da cewa tana buƙatar cefanar da 'yan wasa, kuma har yanzu bamu ji wani bayani da ya fito a hukumance dangane da ƙungiyar ta Chelsea ta ɗauki ɗan wasa Christopher Nkunku ba. Saboda me? Tana buƙatar a ƙarƙare watan Yuni dan ganin ta shirin littattafan da yadda ya kamata a shirin da suke na tunkaran kakan wasa mai zuwa. Bayanai dai su nuna cewar Chelsea a shirye take dan ganin ta biya fam miliyan 35 dan ta ɗauki Nicholas Jackson daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Bayanan dai sun nuna cewa Chelsea bata zo da wasa ba a halin yanzu, tana buƙatar karkare ɗaukan wannan ɗan wasa cikin ƙanƙanin lokaci don ganin ta mayar da hankalinta akan abubuwan da suka dace. An bayyana cewa akwai ƙungiyoyi da dama da suke zaurcin ɗan wasan gaban na Villarreal Nicholas Jackson, wanda a halin yanzu Chelsea ta zarce kowa da kowa kuma ta shiga yarjejeniya don ganin ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa nan ba da jimawa ba. To mu tsallake Chelsea wanda take yunkurin ɗaukan wannan ɗan wasa, mu dubi Manchester United. Bayanai daga Manchester United dai sun bayyana cewa a halin yanzu hankalin ƙungiyar ya karkata wajen ganin ta ci fano dan wasan gaba. To dangane da dan wasan gaba, dan wasa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa an bayyana cewa ya shiga cikin jerin 'yan wasa da Manchester United inda take buƙatar ɗauka. An bayyana kuma cewa Rasmus Højlund, dan wasan gaba na Atalanta, an bayyana ƙungiyar a baya kamar yadda bayanai suka tabbatar tana buƙatar fam miliyan 47, yanzu fa kuɗin sun tashi fam miliyan 100 take buƙata, wanda tuni aka bayyana cewa United bata shirya biyan wannan kuɗaɗe ba. Ita kuwa Benfica an bayyana cewa ba za ta karɓi kuɗin da ya gaza euro miliyan 80 akan ɗan wasa Goncalo Ramos ba ko kaɗan. To fa ka ji bayanin yadda yake. Ban san wani ɗan wasa Manchester United za ta ɗauka a ɓangaren gaba don ganin ya inganta mata tawaga ba, tun daga shi ta janye jiki daga ɗaukan Harry Kane, wanda ɗan wasa Harry Kane kamar yadda muka sani shine ɗan wasa wanda Erik ten Hag yake buƙata a wannan kasuwa. Dan wato shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Daniel Levy shine aka bayyana cewar matsalar Manchester United a wannan yarjejeniya. Gashi yanzu Højlund an bayyana kusan euro miliyan 100, ga Goncalo Ramos kusan euro miliyan 80, wanda shine kuɗin da Benfica take buƙata. Kuma maganan gaskiya shine a Manchester United, kamar yadda muka faɗa a 'yan kwanakin baya-bayan nan, kuɗi da take da shi a kasuwa don ganin ta ce fano 'yan wasa, kuɗin gabaki ɗaya wasu majiya sun bayyana cewar bai fi fam miliyan 120 ba, wata majiya ta bayyana cewar bai wuce fam miliyan 200 ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa idan har tana buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, za ta kashe rabi da kwatan kuɗin da take da shi don ganin ta ce fano 'yan wasa. Kuma ba ɗan wasan gaba kaɗai ba ne matsalar wannan ƙungiya, tana buƙatar ɗan wasan tsakiya kamar yadda bayanai suka tabbatar, tana buƙatar ɗan wasan gefe. Mun ga tayin da ta yi wa ɗan wasa Mason Mount fam miliyan 40, Chelsea ta yi watsi da shi saboda ya gaza. To ka ji bayanin yadda yake. Kuma ga mai tsaron raga da take buƙata, tunda mun ga bayanai da suka fito daga wato ƙasar Ingila wanda suka tabbatar da cewar Chelsea ta jinye jiki daga cikin jerin kungiyoyi da suke buƙatar mai tsaron raga Andre Onana na wato Inter Milan, musamman saboda rawar da ya taka a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Kuma shi ma an bayyana cewar Inter ba za ta karɓi kuɗin da ya gaza fam miliyan 50 zuwa fam miliyan 55 ba. Manchester United tana cikin matsala daidai wannan lokaci, ba kuɗi, gashi tana buƙatar 'yan wasa masu nagarta. Mai horaswa Erik ten Hag yana buƙatar ya aiki da waɗannan 'yan wasa, amma me rashin kuɗin da yake cikin wannan ƙungiya shine matsalanta. Kuma gashi iyalin Glazer, kamar da muka sani, kowane kasuwan 'yan wasa sai an yi jani in jaka, sai magoya baya sun sanya matsin lamba matuƙa kafin ajiya ce fano ɗan wasa guda.
Ko 'yan wasa guda biyu kamar yadda muka gani a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Sai bayan magoya baya sun matsa lamba sosai aka ce fano Casemiro, aka gabatar da shi a gaban magoya baya don ganin cewar an ɗan danni zuciyarsu. Daga baya kuma aka ce fano ɗan wasa Antony daga Ajax kusan euro miliyan 100 bayan farashin ɗan wasan ya tashi a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Za dai mu jira mu ga yadda Manchester United din za ta yi a wannan kasuwa, duba da cewar abin da Erik ten Hag ya tabbas ya cancanci a bashi guduma na musamman a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kuma da alama babu wannan shiri a ƙasa ko kaɗan a filin wasa da Old Trafford gaskiya. A daidai wannan gabar dai na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudumar ka 100%. Sai an jima.